Ya za a yi littafi na 29. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin ya za a yi littafi na 29. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda yana cikin dogon tunani ya ji kabbara ta cika masa kunne, gaba ɗaya ɗakin ya amsa da muryoyin mutane da ke gurin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Idanuwan sai sauka kan mai shari'a a lokacin da ya sunkuyar da kansa yana cike takardu da ke a gabansa. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko? Bayan ya gama sai ya ɗauke ta katako ya buga, alamar hukunci ya tabbata, sai kotu ta ɗauka. Kowa ya tashi tsaye bayan ficewar alƙali, ihu da kururuwa ya cika gurin. Na tashi tsaye da sauri jin sautin ihu har gurin ma da nake. Kafin na yi wani yunƙuri na ga fitowar alƙali da masu take masa baya, su kuma aka fito da su a ɗaɗɗaure kamar ma yanda ma aka shiga da su. ‘Yan uwa sun biyo bayan su suna salati da masu ihu da kiran Jesus, ciki har da su kawu ɗan Juma da babana wanda na ga yana ta share hawayensa. Kai tsaye ban jira komai ba na kutsa cikin su ina faɗin, "Ina za ku kai shi? Bai fi aikata komai ba. Sharri aka yi masa, aka saka shi cikin ‘yan fashi, wallahi ko ƙwaro bai taɓa kashewa ba." Wani mara imani daga ya ture ni da ƙarfi na faɗi a gurin. Tunda na yi wannan faɗuwa ban ƙara sanin komai ba, kawai dai na buɗe idanuwa na gani a kwance a gado. Zumbur na tashi zaune ina zazzare idanuwa, sai kuma hawaye masu tsananin raɗaɗi suka fara kwaranya a idanuwata. Muryana na rawa na ce, "Ya Allah, kada ka tabbatar mini da mafarkin nan da nake yi a yanzu. Ya Rabbi, ya Rabbi Allah, ka kuɓutar mini da mijina, kada su kashe shi domin dai bai aikata komai ba." Kuka mai gunji na shiga yi ina faɗin, "Kawu, yanzu ba za ku taimaka mana ba? Menene amfanin ku? Kuna kallo suka tafi da shi za su kashe shi. Me yasa ba za ku tausaya wa rayuwar mu ba?" Kuka sosai kawu ɗan Juma yake, wanda ma ko mutuwar tokar bai yi irinsa ba. Babana kuwa rufe fuskarsa yayi da tafukan hannayensa yana ta nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da babban sauti. Tun daga sannan na gaskata mafarki da nake yi, sai na koma na kwanta lamo, kaina yana wani irin sarawa. Dama na yi mafarki sun kashe shi ta hanyar rataya. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka bani wuyan ɗaukar wannan ƙaddara, idan ba zan ɗauka ba Allah ka ɗauki rayuwata na huta. Wannan maganganun da na dinga furtawa da ƙarfin gaskiya yana falfala akan idanuwana. Uncle Sadiq ne ya tsaya a gabana yana faɗin, "Ki yi haƙuri, ki yarda da ƙaddara shine cikar mumini. A yanzu Ali babu abun da yake da buƙata sai addu'ar ki da Hannu na ɗaga masa da ƙarfi na ce, "Kada ma ka faɗa min wata magana, bana buƙatar jin komai daga gare ka. Rayuwata ta riga ta zo ƙarshe, babu abun da zaka ce mini." Shiru yayi da bakinsa bai ƙara yin magana ba. Babana ya kira sunana, na ɗaga kai na kalle shi, hawaye na gudana akan fuskata. Ya ce, "Wai shin ke ba musulma ba ce?" Shiru ne na kasa magana. Ya sake maimaita tambayarsa. Da ƙyar na ce, "Musulma ce, baba." Ya ce, "To ya zame miki dole ki karɓi wannan ƙaddara ko kina so ko ba kya so. Wannan abubuwa da kike yi yana nuna kina jayayya da hukuncin Ubangiji. Yanda ya so haka zai kasance. Duk abin da zai faru daga rayuwar Aliyu a duniya a rubuce ke a littafinsa. Allah ya kaddara mutuwarsa ta wannan hanya, saboda haka dole mu yi haƙuri, mu yi masa addu'a da fatan samun rahamar Allah. Shi kuma wanda ya yi masa sharri zai girbi abin da ya shuka da izinin Allah." Ƙoƙari ne na danne hawaye da ke zuba domin na gane cewa kuka ba zai yi mini amfanin komai ba, kamar yadda kowa yake faɗa mini addu'a ita ce magani. Na ce, "To amma dai kawu, za su ba mu gawarsa mu tafi da ita ko?" Sai ya girgiza kansa tare da cewa bai zama ma dole ba, domin dai ban ji alƙali ya ba da umarnin yin haka ba. Kasancewar an saka shi a cikin 'yan ta'adda irin waɗanda suka jima suna ɗaukar ran al'umma, shi yasa shi ma alƙalin ya yanke musu hukuncin rataya, wato yin hakan shi zai sa su ji zafin mutuwa sosai kafin rai ya fita daga gangar jikinsu. Hakan shine gata a gare su. Matsalar kawai da yadda hukunci ya sauka kan wanda ma bashi da laifi, wato Ali, shine kawai babban tashin hankali a gare mu. To amma tunda hakan ta riga da ta faru, babu komai. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Wani sabon hawaye na ya goce mini, na ce, "To kawu, ya za a yi a kashe shi kuma a hana mu gawarsa? Wannan ai zalunci ne, tunda sun raba shi da duniya, to wani irin amfani gawarsa za ta yi musu?" Ya ce, "Jamila, yanzu nan fa na ji babanki yana yi mini nasiya wanda ma na ji babanki yana yi miki nasiya wanda kotun fa ta musulunci, kuma duk wani umarni mai shari'a yake bayarwa kuma a yi shi a rubuce.
Za a yi wa Ali jana'iza, a yi masa sallah, sannan a binne shi kamar yadda sauran musulmai ake yi musu. Saboda haka ki bi shi da addu'a kawai, domin dai babu wanda ya isa yanzu ya je gurin da yake. Gawarsa ma ba ma da tabbacin za a bamu ita, tunda dai alƙali bai furta cewa a bamu ba. Kasa yin shiru na yi, na ce, "Kawu, garin nan fa duk ba musulmai ba ne. Ina tsoron wasu su yi amfani da gawar ta mummunar hanya. Ni zan ga alƙalin da zan nemi alfarma a wurinsa." Babana ne ya tashi tsaye yana jan tsaki, na lura ya ma fara gajiya da irin abubuwan da nake yi. Ya kalli Uncle Sadiq tare da cewa, "Ya za a yi gurin komawar mu gida?" Ya ce, "Insha Allahu babu matsala, domin dai na yi magana da wani abokina police ne, shine ma zai je hutu gida, za mu tafi a motarsa." Wayar sai ya ɗauka daga aljihu ya kira abokin nashi suka yi magana. Ya kashe wayar yana faɗin, "Gashi nan ma zuwa yanzu insha Allahu." Saboda bana da yadda zan yi yasa dole na haƙura na bi su muka dawo gida cikin rashin ƙarsashi da ƙwarin gwiwa. Gari gaba ɗaya ya ɗauka za a rataye Bahago sakamakon kama shi da laifin fashi da makami da laifin kisa. Saboda rashin adalci irin na mutane, washe garin ranar da muka dawo suka fara doko mana sallama maimakon su bar mu da tashin hankali da muke ciki. Sai muka zama abun kallo a gari, cikin su har da manema labarai da masu zuwa ta'aziyya da kuma waɗanda ma gulma ke kawo su. Ni dai kan takaici da ɓacin rai bai bari na zauna a gidan ba. Na tattara na gudu gidan mamana, sai da na yi sati 2 a can tukunna na dawo gida saboda matsantawar da babana ya yi. Yana ta faɗa wai waye ya bani izinin zuwa wani gurin alhalin ina cikin halin takaba. Musulunci bai bani damar zuwa ko ina ba sai da dalili mai ƙarfi. Lokacin da Anty Hamida take faɗa mini wannan magana, sai na ji wani abu ya tsaya mini a wuya, domin dai har yanzu ban yarda cewa Bahago ya mutu ba, tunda ba a nuna mini gawarsa ba. Dan mun gansu a TV lokacin da za a rataye su, a fuskokinsu a ɗaure suke. Ni ban tantance mijina a cikinsu ba, shi yasa gaba ɗaya na ƙi yarda a yi mini gaisuwa. Idan ma mutum ya yi mini, shiru nake masa ma har ya gaji ya yi shiru da kansa. Yanda babana ya matsa mini dole ma sai na yi zaman takaba, shine abin da yake sa ni kuka kullum. Ina zaune kurum a ɗaki cikin hijabi da carbi a kunne na, a hannuna. Baba Iyami ta sa mini ido sosai ba kaɗan ba, tana lura da duk wani motsi na. Idan takaici ya ishe ni sai na ji kamar ma na kashe kaina na huta da azabar duniya. Na kasa yadda da sabuwar rayuwa da ta baƙunce ni. Zuciyata kullum cike take da begen mijina da tunanin dawowarsa gida. Mu ci gaba da gudanar da rayuwarmu kamar kullum da koyaushe. Sannu a hankali kwanaki suka dinga tafiya har aka fara lissafin watanni babu labarin Bahago, babu dalilinsa. Yanzu wata 3 kenan da rataye shi, kowa ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa. Mahaifiyarsa ma ta haƙura ta daina magana, ta ci gaba da sabgogin gabanta. Kawu Sammani dama bai sa lamarin a ransa, ballantana ma ya dame shi. Gudanar da rayuwarsa yake cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ni kaɗai ce nake cikin damuwa, wanda kullum Anty Hamida ke faɗa min rashin tawakkali ne, don kwanakin nan ma har baƙar magana ta faɗa mini wai waɗanda ma suka haife shi ma sun haƙura sun bar wa Allah, amma ni duk na bi na tsangwami kaina, mutuwa ai rigar kowa ce, kowa sai ya mutu. Ranar da ta yi mini wannan magana kwana nan ina kuka na takaici. Na kuma ƙudiri a raina insha Allahu na daina faɗa mata damuwata, tunda abun har ya kai ga faɗa min magana irin wannan. Fita na yi daga sabgarta, ko ta zo gidan gaisuwa ce kawai take haɗa mu da ita. Na daina sakin jikina da ita. Duk sai ta bi ta damu, amma bata ce mini komai ba, kuma ma bata fasa yi mini alheri ba. Ranar da na fita daga takaba sai ga ta da sassafe ta zo gida. Kafin ta shiga gurinsu sai da ma ta tsaya a gurina muka gaisa sama-sama. Sai ta ajiye mini leda biba a gabana tare da cewa, "Sabon ɗinki ne na yi miki, ki sa a jikinki. Ubangiji Allah kai rahama kabarin Ali. Allah kuma ya baki miji na gari wanda zaki huta." Kallon takaici na yi mata, na ce, "Wato saboda na gabatar da takaba da muke buƙata shine ma har ma da yi mini sabon ɗinki, sai ka ce biki. To ki ɗauki kayanki, bana buƙatar aure kuma ma ba zan yi ba. Bana buƙatar wani sabon ɗinki. Aure kuma ni da ita har abada mun raba gari." Zuba mini idanuwa tai tana kallo na da mamaki mai yawa a tare da ita. Ni kaina sai da na yi nauyi, sai da na ji nauyi na yi mata rashin kunya. To amma ai ita ta janyo, meye ma na kawo mini ma sabon kaya, wannan ai cin fuska ne. Ta ce, "Jamila, ni kike wa rashin kunya?" Ɗauke kaina na ban ce mata komai ba. Ta girgiza kai tare da cewa, "Saboda ina faɗa miki gaskiya shine kika ɗauke ni a matsayin abokiyar gabar ki ko?" Na yi shiru ban yi magana ba. Sai ta ƙara girgiza kanta cikin ƙunar zuciya, ta kama hanya ta fita tana faɗin, "Shikenan, na gode da abubuwa da kika yi mini." Tana kuka ta fita. Kuka ya ƙwace mini, na kwanta ƙasan ɗaki ina kiran sunan Allah tare da neman ajalina, a tare da neman agajinsa.
Baba Iyami ta leƙo tana tambaya ta abin da yake faruwa da ni. Na faɗa mata komai, sai ta yi murmushi tare da faɗin, ai ba laifin Hamida ba, ai ba laifi Hamida ta yi ba, dan mata ka miki sabon kaya. Ƙauna ce da kulawa da tausayi, sannan kuma yin hakan ai al'ada ce, duk matar da mijinta ya mutu ta fita daga takaba tana son a sa mata sabon tufafi. Kin ga ai tun safe aka yi saukar Alƙur'ani, sannan kuma muka dafa abincin sadaka ko? To yin hakan ba laifi ba ne, kuma ma ba dan ma bata jin ciwo ba, kawai dai ta haƙura ne ta barwa Allah. To saboda haka kada ma ki nuna mata ma za ta kada ki munana mata zato ko kuma ki kullace ta don ta yi haka, kyautatawa ce. Ke ma kuma yana da kyau ki yi haƙuri, ki cire komai daga ranki, ki fara sabuwar rayuwa. Allah ya zaɓa miki wani mijin nagari. Ban iya ce mata komai ba har ma ta gama maganar ta ta fita. Na zurfafa cikin tunani, wato kowa daga ya buɗe baki zai ce na yi haƙuri. Ni ina fatan yin hakan, amma nakan na rasa ma ina ma zan ga haƙuri har ma mu ƙulla abota. A kullum rayuwata cikin tunani take, kullum rayuwata cikin ya za a yi ma in fara ba ma kaina haƙuri nake tunawa. A ranar na turbure wa kawu ɗan Juma na dinga rusa kuka, lallai sai sun je Lagos ɗin sun binciki makabarta da aka binne shi, tunda dai kowa ya yarda da ratayar da aka yi masa, ai yana da kyau a matsayin su ne na iyayensa su je su ga inda aka binne shi, su kuma ɗauki hoton kabarinsa. Kawu ɗan Juma ya yi mini alkawari insha Allahu cikin satin da za a shiga za su je kotu. Abin da ya faru kenan ranar Laraba da sassafe suka ɗauki hanyar garin Lagos. Abokin Uncle Sadiq shi ya tsaya akan komai har suka samu nasarar samun makabarta da aka binne gawarwaki guda shida ga sunan a jere. To ba su tantance kabarin nasu ba tunda dai babu suna. Sai kawai Uncle Sadiq ya ɗauki hoton kabarurruka a wayarsa gaba ɗaya. Sun kai mintuna 30 a makabarta suna yin addu'a kafin nan suka fito da alhini da damuwa mai yawa a tare da su. A ranar suka juyo gida tunda sun samu nasarar ganin abin da ya kai su gurin, ba za su kwana ba. Ganin hoto bai sa na gaskata ba tunda dai ba shi kaɗai aka nuna mini ba. Sai na dinga tunanin wani abu duk lokacin da aka shigo da su kotun ba na hayyacina, amma sai na ga kamar ma yawan su yafi haka. Kabari shida na gani a jikin hoto, a hasashe na da nake kuma yawan su yafi haka. Sai kawai na haƙura na bar abun a raina, ganin yadda babana ya fara fusata da abun da nake aikatawa. Kowa yana jin haushina, babu mai jin tausayina. Halin da nake ciki na kaɗaici da damuwa ya sa babana ya nemi auren. Halin da nake ciki na kaɗaici da damuwa ya sa babana ya nemi auren 'yar uwarsa mai suna Halima da mijinta ya rasu shekaru 3 da suka gabata. Babanta ƙanin Malam Zangina ne, kuma shi kaɗai yanzu ya rage musu, shine ma ya ƙara ƙarfafa lamarin. Dama kuma da ƙudirin hakan a zuciyarsa sai ya amince. Ba a ja dogon lokaci ba aka ɗaura aure, Inna Halima ta tare a gida. To da sauƙi za a ce zuwanta gidan ya kawo sauyi, musamman ma ta ɓangaren babana, kuma ni ma dai bakin gwargwado tana kulawa da ni. A duk lokacin da na shiga damuwa sai ta yi ta rarrashi na da kalamai masu sanyi, tana kawo mini misalai da tarihin annabawan Allah da matayensu, da yanda wasu daga cikinsu suke fuskantar ƙalubalen rayuwa, amma da suka yi haƙuri sai Allah ya yi musu kyakkyawar sakamako. Kullum nasihar ta kenan a gare ni, ba ta bari na na zauna cikin kaɗaici. Zuciyata ta yi sanyi gaba ɗaya, sai nake ganin duniyar ma guda nawa ma take. Haƙuri ya zame mini dole na karɓi sabuwar rayuwa da ta baƙunce ni. Tasirin addu'ar da nake yi ya fara bin jikina, sai na yi kwana 2 ma ban ma shiga damuwa ba. Duk lokacin da na tuna da shi addu'a nake masa tare da nema masa rahama a gurin Ubangiji. Sosai Inna Halima ta ƙara daraja a idanuwana, babana ganin yadda ma zuwanta ya sauya mini rayuwa, ni ce za a zauna da ni a yi hira har ma da ƙyalƙyalewa ina dariya. Ba shi kaɗai ba, har kawu Sammani lamarin ya yi masa daɗi sosai. Mun shirya da Anti Hamida domin har gidanta nake zuwa na je. Bayan na je gidanta na bata haƙuri kuma na karɓi kuskure na. Ta ji daɗi sosai da zuwa na, sannan ta haɗa mini abubuwa masu yawa har da ma kayan kwalliya da wani haɗin sabulu. Wai na dinga wanka da shi yana da kyau. Tana so na fara zawarci tun yanzu. Murmushi kawai ne na kamo hanya na dawo gida da tunanin furucinta a raina. Kowaye ya faɗa mata na shirya yin aure oho, bayan na ce ni da aure har duniya ta naɗe. Sannu a hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya, tun muna lissafin watanni har muka fara jin a yanzu shekara ta yi. Tsakanin Tokar da Bahago wata 4 ne da kwana 10 daidai. Yau ya kama Juma'a daidai da shekara 2 cif cif da rasuwar Tokar, shi kuma Bahago shekara 1 da wata 8 kenan. Tun safe almajiran Malam Zangina suka gabatar da saukan Alkur'ani mai girma. Kawu Ɗan Juma ya sa aka yi musu abincin sadaka, tuwon shinkafa da miyar taushe, har ma da wainar shinkafa.
Wanka na shiga bayan aiki yayi sauƙi. Ina fitowa Anti Hamida ta yi sallama, almajiran nan suna biye da ita a baya. Madaidaiciyar kula ce a hannunta. Inna Halima da ke share tsakiyar gida ita ta taimaka masa ya sauke. Na ce, Anti Hamida, gaskiya kin yi sammako. Kai, haka kika iya sammako? Inna Halima ta faɗi haka ne saboda ta san halin Baba Hama da ƙorafi. Ok, Inna Halima ta ce to sai a fito da shi ai a bayar, idan ma babu jama'a ai sai a raba wa almajirai, amma kafin nan ma ki faɗa wa babarki. Inna Halima ta faɗi hakan ne saboda ta san halin Baba Hama da ƙorafi. Ta ce to shikenan, bari na shiga mu gaisa da Baba Iyami na fito. Na ce ta tafi makaranta ba ta nan. Ta ce na manta ma wallahi. Ke Jamila, bari na fita, akwai magana da nake so mu tattauna, kin ji? Inna Halima ta ce Allah ya sa dai faɗa ma zaki mata akan abin da take yi na koran zawarawa. Duk wanda ya zo ya mata magana ba ta kula shi, sai ta ce a'a, waye mutu waye dawo, don Allah ki yi mata faɗa. Anti Hamida ta yi dariya tare da cewa ni ma tawa ce ma ta kawo ni gurinta ba wannan ba. Ta shige gurinsu tana ta dariya. Na kalli Inna Halima a lokacin da take kwashar shara da ta yi. Na ce Inna, Inna, don Allah ki daina yin wannan maganar, ni ba na so. Ai sai da lafiya ma za a yi aure, ni ba na so a dinga lissafi mini aure, shi yasa ma kwata-kwata ma ba na sha'awar yin aure. Kin kalli ba wani amfanin auren da baka da lafiya ko Inna Halima? Ta ce aure ya zame miki dole Jamila, tunda lokacin ki bai wuce ba. Ni ma da mijina ya mutu sai nake ganin kamar har abada na gama aure. Cikin ikon Allah kuma sai ga babanki ya zo, kuma Allah ya jarabce ni da son shi. Shi yasa kullum nake faɗa miki ki daina korar masu zuwa neman aurenki, domin ba a san inda rana za ta faɗi ba. Zumbura bakina na yi na wuce na barta a wurin da mugun takaicinta a raina, kwata-kwata ta kasa fahimta ta. Ai lafiya ake aure, babu wani ma namiji ma da zai dama da lalura ta. Bahago ma saboda ɗan uwana ne shi yasa ma ya jure ya zauna da ni ya rufa min asiri, haka yana biya wa kansa buƙata ta wata hanya daban. To ashe takaici yana gaba. Domin maganar da Anti Hamida ta zo mini da ita, ai sai da ma na ji kamar ma na tashi na rufe ta da mahaukacin duka saboda tsabar takaici da ɓacin rai. Kawai sai na zuba idanuwa ina kallon ta, raina idan yayi dubu ya ɓaci. Ina ganin ko na rasa miji a duniya wallahi ba zan auri mijinta ba, sai dai kan na mutu babu aure. To ballantana ma gaba ɗaya ba auren nasa, babu ma auren ma a gabana. Ballantana ma har aka maganan wani aurensa. Kinga, yin hakan shine rufin asirinmu, domin dai zaman ki a haka bashi da wani amfani. Wallahi ni da kaina na aminci abban su Yusra akan ya aure ki, sai mu zauna cikin inuwa ɗaya, kin ji? Na yi shiru ban ce mata komai ba, kawai dai na zuba mata idanuwa ina yi mata kallon mahaukaciya. Kin yi shiru Jamila, ko ba za ki yi mini alfarman nan ba da nake nema a wurinki? Na ce idan wannan alfarma ce za ta yanke alaƙar zumunci da yake tsakanin mu ko, na rantse da Allah sai dai mu rabu akan hakan. Har abada na haramta ga mijinki. Yanzu kuma na fahimci komai da kika zo har gida kika wayar mini da kai. Wato duk irin abubuwan da Uncle Sadiq ya dinga yi lokacin da al'amarin ya faru, ashe da biyu yake kenan ko? Saboda manufarsa. To ki faɗa masa idan mafarki yake ya farka, wallahi ba zan aure shi ba. Kuma na gane har da sa hannuwansa gurin halakar da mijina domin buƙatarsa ta biya. To gaba ɗaya da ke har shi ba za ku samu abin da kuke da buƙata ba. Na faɗa miki kuma ki koma ki sanar da shi. Ta jima tana kallo na da tsantsar ɓacin rai a tare da ita. Ni ma ko gezau ma ban yi ba. Na tsira mata idanuwa babu farin ciki ko ɗigo a cikin raina. Bata ce mini komai ba, ta tashi da ɗaukar jakarta ta fita. Tsaki ne cikin zuciyata ina tunani, ashe dama Anti Hamida bata da hankali. Kafin ta tafi sai da ta samu babana da magana suka tattauna a daren ranar, ya faɗa mini yadda suka yi. Kai tsaye na ce baba, ko maza sun ƙare a duniya ba zan auri mijinta ba. Saboda haka wannan magana ma aje ta a yi wacce ma za ta yiwu. Sai ya ce to ba zan yi miki dole ba, amma ki yi ƙoƙarin ki fitar da miji, domin zahiri kina samun zawarawa na gani da idona na gansu. Don haka ma ki fitar da miji, domin aure shine rufin asirin ɗiya mace. Mu ma kuma shine rufin asirin mu. Kuka na sa tare da cewa baba, baba, ya za a yi ne aure cikin wannan yanayin? Ko ka ma manta da lalura ta? Ta kabar da ka ce fa sai da na yi, ai ba bai ɗora mini idda ba har ma ya mutu. Saboda haka ya kamata ma in jingine maganar aure a nan gefe. Inna Halima ta tsumbula baki tana cewa ba za a jingine ba, sai mun yi. Ai babu cutar da bata da magani. Saboda haka tunda yau Juma'a, to yau ranar zuwa ranar Litinin za mu shirya da wurwuri mu tafi babban asibiti, sai mu samu ƙwararrun likita na ɓangaren mata sai su duba mana lafiyar ki. Ƙwarin gwiwa baba Ƙwarin gwiwa ya bata yana sake jaddada mata maganar lallai kan a zauna a shirya zuwa ranar Litinin mu haɗu mu tafi asibiti ɗin, za a ga me zai faru domin babu abin da zai gagara. Kwanan takaici ne ina tunanin yadda zan yi da al'amarin nan. Laifi dai duk na Anti Hamida ne, domin ita ce ma ta zo da tata al'amari ta ƙara dagula al'amari na gabaki ɗaya. Amma wai mijinta, mijinta fa, haba haba, wannan wani irin rashin tunani ne. Ya za a ce in auri mijin yayata kuma tana raye? Mijin yayata ko mijin waye ma? To sunan wani tsohon labari ne dai. Duka duka a nan wurin zamu dakata da ni da ku, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sunan littafin Ya Za A Yi, littafi na 29, wanda ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi a madadin karatu na sadaukar da shi kacokam ɗin shi ga Antizi. Amma fa antinsu fa, ni kan Zaliha ce ba antina ba ce. Yawwa dai, kar ma ta yi tunanin cewa yadda suke ce mata antini zan fara har duniya ta naɗe. Ke Zaliha ce. Baby Zizi sunanki kenan.